Za mu yi bayani. Shehu Ibrahim, Abubakar Gumi, Allah ya rahamshe shi, Malam Abubakar Gumi.
Amin.
Allah ji kanshi da rahama.
Amin.
Ya samu Shehu Ibrahim a Makka. Ya ce, Shehu Ibrahim, ina neman wata alhurma a wurinka. Kana da almajirai da yawa a Najeriya. Akwai ayyukan da ya kamata ka yi musu magana mu haɗu da ni da su mu yi wajen kiran waɗanda ba musulmi ba, maguzawa da muke da su, su zo a shiga musulunci. Ina dai da buƙatar neman haɗin kan almajiranka su goyi bayana mu yi aiki tare. Ya ce kuma idan ba kai ka sa baki ba, ba za su fahimce ni ba. Ina roƙo ka sa baki a ƙulla wannan alaƙar. Abubakar Gumi. Wai ka san wai Abubakar Gumi kuwa?
Na'am, na'am, Malam Abubakar.
To bari in faɗa ma wani abu. Ɗan jarida ya taɓa tambaye shi a gidan shi a Kaduna. Ya ce, menene ra'ayinka akan Shehu Ibrahim? Bari ka ji abin da ya faɗa kan Shehu Ibrahim. Ya ce, ra'ayi fihi annahu lam yadkhul Nigeria bi nifaqin abadan, bal dakhalaha bi kufrin sarihin bawahin yaɗu ilayhi wa ala ru'usil ashhad. Haka ya faɗa. Ya ce ra'ayina cikin Shehu Ibrahim, ni ba ina zargin Shehu Ibrahim ya zo Najeriya da munafici ba ne, bai kawo Najeriya munafici, bai koya musu munafici ba. Ka san me ya koya Najeriya? Kafirci tsantsa.
Kafirci.
In ji Abubakar Gumi. Ya ce kafirci tsantsa ya koya, ya shigo Najeriya da shi. Ya ce kuma wannan kafircin ba wai kafirci na tawili ba, kafirci karara. Tsirarar shi. Ya ce kuma haka ya zo a idon duniya ya riƙa kiran mutane zuwa ga wannan kafirci, in ji Abubakar Gumi. Ka san yadda za a ga wannan ba molanka ba ne.
Na'am.
Almajirin shi da ya tamwili da dukiya ya ce ya je ya rubuta littafi ya shi Ibrahim sharri, shi ya kawo wannan fira, shine Dahiru Mai Gari ɗin nan. Tana nan cikin Ashi Ibrahim Yas Asingali.
Okay.
Ka san waye Abubakar Gumi har yanzu? Abubakar Gumi shine wanda ya ɗauki diwanin Shehu Ibrahim, wata kasida a cikin diwani wadda ake ce jami'u wusuli jami'il masikina bi habliya tahaqqaqahu man lam yukazzib bi rabbiya wa jawbil fayafi fil ma'arif lam tara faqad kasura al-aqtabu an darki sha'awiyya bi fadli ilahi ilahi nas. Wannan dai kasidar wusul jami'il masikina, Abubakar Gumi ya ɗauke ta ya kai Makka, ya kai Rabi'at Alamil Islam, saboda ya ga yadda a Rabi'a Shehu Ibrahim shine na'ibur ra'is al-awwal, an-na'ibul awwal li ra'is rabita, shine mataimakin shugaban Rabita na farko. Shugaban ta kasan wane ne? Bin Baz. Shehu Ibrahim shine mataimaki na farko a Rabita. Yau da Bin Baz zai yi bulaguro, Shehu Ibrahim shi zai jagoranci zaman Rabita can musulman, malaman musulman duniya.
Na'am.
Abubakar Gumi memba ne a ciki.
Okay.
Sannan sai ya lura Shehu Ibrahim radiyallahu anhu duk abin da ya faɗa a Rabita ra'ayin shi ne ra'ayi. Malaman ba sa kusantawa. Wannan abin sai hassada ta sa Malam Abubakar Gumi sai ya ɗauko wannan kasidar. Sai ya kai wa malaman shugabannin Rabita, ya hannanta musu. Ya ce wai wannan Shehu Ibrahim ɗin da kuke ta girmamawa, kuke ta muhimmantawa, ba ku san sufi ba ne? Ba ku san ma a sufancin ma Tijjaniya yake ba? Ba ku san a Tijjaniya ma shi yake cewa fa inna khututi lil anami sa'adatun falam yashqa yawman marra'ani wa khatiya. Ya kai musu wannan kasida suka duba, wai ma'anan shi so yake a kori Shehu Ibrahim daga Rabita. To amma ina so in faɗa maka Shehu Ibrahim duk ya san waɗannan abubuwan da Abubakar Gumi yake masa. Shi ma wannan ba molanka ba ne. Wannan Ɗahir Mai Garin ya kawo shi a cikin Sheikh Ibrahim Yasser Singali.
Na'am.
Yana nan cikin littafin. Sarki Zaki.
Na'am Sheikh.
Shehu Ibrahim ya san waye Abubakar Gumi, ya san abubuwan da yake faɗa akan shi. Amma yau sai gashi ya zo ya duka a gaban shi a masaukin shi a Makka. Yana neman alhurmar shi ya sa almajiran shi su karfafe shi a Najeriya. Dan Allah Sarki Zaki, inda da ni da kai ne masu zuciyar ramuwar gayya misali, mu da ba waliyai ba. Wani makiyinmu ya fama da mana kiyayya da hasada bai ci nasara ba, sai ya rugo neman buƙata wurin mu. Mun taimaka mar?
A sam.
Amma wallahi da ya nemi haka wurin Shehu Ibrahim, sai Shehu Ibrahim sai na ji daɗin wannan abin da ka zo da shi. Ya ɗau takarda ya rubuta, ya yi adiresin ɗinta zuwa ga Modibbo Jelani na Yola. Ya aiko masa takardar ya ce ga Malam Abubakar Gumi nan ya same ni a Makka. Yana neman haɗin kanku ku taimaka masa a haɗu da ku da shi a yi wa addinin musulunci aiki, don haka na muku izini ku haɗu da shi ku ga ta ina za ku taimaki addini.
Allahu Akbar.
Ka san me yasa na kawo wannan misalin? Dan in faɗa maka irin yadda Shehu Ibrahim ya damu da ukhuwa islamiyya. Yau shi tsakanin shi da Gumi ba zagi ba ne, duk da Gumi ya ce masa kafiri, Ya ce masa ya zo Najeriya yana koya kafirci ba, wannan bata dame shi ba, tunda da ya zo ya same shi ce yana neman haɗin kai a aikin addini, Shehu Ibrahim ya ce za mu yi. Kaga ashe al'ukhuwa islamiyya ta damu Shehu radiyallahu ta'ala anhu, ba ta'assubanci da rarrabuwar kawuna ba. Hadafin shi na biyar ya ce at-ta'awun ma'al harakat wal hay'at al-islamiyya fil alam. In ga yadda zan yi za mu haɗu da mu'assasatin diniya, ƙungiyoyi na addini na musulunci na duniya duka, ya za mu yi mu haɗu da su mu ƙarfafi juna, inda ake buƙatar taimako daga ɓangaren mu, mu je mu taimaka, inda muke buƙatar taimako daga ɓangaren su, su zo su ma su taimaka. Akan wannan nukɗar ta biyar, idan Allah ya kai mu in na zo zan magana, zan ɗauko doguwar wasiƙar da Shehu radiyallahu anhu ya ƙaddamar a Rabida ta alamar Islami a gaban dukkan shugabannin duniya na musulmi. Dan ba faɗa kawai yayi bai je gida ya kwanta, sai da ya diba ina zai isar da saƙon. Sarki Zaki, yau duk a nahiyar Afirka ina faɗi bi kulli saraha kuma gaba gaɗi, ni ma yau na fito gaba gaɗi. Eh, babu mai iya jijjiga ni ma. Allah, abokan nasu haƙuri, ba ina zolayen su ko.